'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha taku mai albarka ta MB Tech, wanda insha Allahu kamar yadda kake gani a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake haɗa logo irin waɗannan 3D logos ɗin. Insha Allahu za ka yi su a cikin wayanka ta Android ba tare da wata matsala ba. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda ake haɗa irin waɗannan logos ɗin. Kafin ka haɗa irin wannan logon, da farko kana da buƙatan ka mallaki dukkanin wasu items, wasu materials da kake son yin amfani da su a cikin wannan logos ɗin. Yanzu misali idan ka duba a wannan logon, daga farko muna da template, muna da rubutunmu da muka yi na sunan kamfani kenan, sannan kuma sai ɗan kuma bayani akan abubuwan da muke sayarwa a cikin wannan kamfani, ko kuma in ce a cikin wannan masana'anta ko shago. Sannan kuma akwai, idan ka duba, akwai hula, sannan akwai riguna ɗinkakku, style styles kala kala ga su nan, sannan akwai lambobin waya haka dai da sauransu. So wannan duk ba wai normal na kamfani ne normal mai zaman kansa ba ko wani abu, kawai mun yi su ne as example na nuna muku irin waɗannan da ake haɗa irin waɗannan. So duk na yi su ne as a gwaji na yanda ake haɗa irin su. So yanzu zan nuna muku kuma step by step yanda ake haɗa irin waɗannan logos ɗin cikin sauƙi. Okay, ka biyo mu a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Kada ka manta da yin subscribing idan yanzu ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, domin samun makamantan abubuwa irin waɗannan da hanyoyi na samun kuɗi da sauransu da muke kawowa, wanda idan ka duba ka yi scrolling down a ƙasa za ka ga irin videos ɗin da muke kawowa. Okay, so kamar yadda ka sani dai, in dai kana yin graphic designing ko kuma kana son ka koyi graphic designing da wayar Android, abin da ya kamata ka mallaka su ne a Pixel Lab. Pixel Lab application ne wanda zai baka damar ka yi creating ɗin duk abin da kake so, logo, banner, flyer da dai sauransu, duk abubuwan da ake resume da sauransu, CV da waye, duk abin da ake buƙata na design, thumbnail ne, waye waye, duk za ka yi creating ɗinsu a cikin shi wannan Pixel Lab ɗin, kuma da wayan Android lafiya ƙalau ne. Okay, so bayan ka mallaki Pixel Lab sai ka shiga cikin shi kamar haka. Yanzu abin da zai faru, da farko zan zo in shiga nan gurin, sai in taɓa shi, in zo in yi importing ɗin dukkanin wani abun da nake so. Sai in zo in shiga import. Da na shiga import zai kawo ni guri kamar haka. To sai in zaɓi abubuwa na da nake so na amfani da su. So na farko dai shine wannan. So bayan na yi, zan danna alamar good ɗin nan, zai shigo min da shi kamar haka. So yanzu abin da zan yi, zan canza masa kala, tunda kun ga kalan shi bai fita sosai ba dalilin na cire masa background. So sai in zo in danna alamar wannan colour ɗin, ga ta nan colour, ga ta nan a nan. To sai in taɓa ta kamar haka, sai in enabling ɗinta, in kunna ta. So kun ga kai tsaye ta canza min colour zuwa jan colour. So ba jan kala nake so ba, ina son kala ne da zai matching da wancan rubutun. Okay, so yanzu kamar yadda kake gani, gashi na sa wannan kalan. As example, a ce wannan kalan ta yi min kawai. So tunda dai mu abun ba wai na wani za mu yi ba ko wani abu, kawai dai muna yin shi ne a matsayin tutorial. So don haka zan bar shi a matsayin wannan shine sunan. Sannan kuma na sa wa sunan kamfanin MB kamar yadda kuke gani. So kamar haka. So bayan na saita shi kamar haka, duk yanda na yi kai ma za ka iya yi, da kuma dai za ka iya yin wani makamancin wannan, ba wai dole sai irin nawa ba. Okay, ni kawai hanyoyin da ake bi na nuna maka. To sai in dawo wajen rubutu na kamar haka, sai in zo in taɓa, in janyo abun rubutun in dawo da shi nan gurin haka, sai in taɓa shi kamar haka. To sai in zo in editing, sai in rubuta abin da nake so. Zan rubuta MB Brothers, shine sunan kamfanin. Sai in zo in saita shi a tsakiya haka kamar haka. So sai in dawo in taho gefe haka, in taho gefe, sai in zo in ina son canza mai kala zan shiga colour, ga colour nan, sai in shiga colour, sai in zo in zaɓo wata kala da nake so ya kasance, sai in ɗora masa a kai. Za ka iya zaɓan duk kalan da kake so wanda kake ganin ya yi maka, ya yi matching da abunka. Okay, so let's say mun ɗauki wannan kalan. So sai mu zo mu tafi wajen font, sai mu canza font ɗin zuwa wanda muke so. So let's say na zaɓi wannan. So sai in clicking akan OK. So shikenan, kamar yadda kake gani na sa MB Brothers. So abin da ya rage na farko na biyu shine yanzu sai in zo ƙasa, sai in zo in taɓa alamar rubutu again, sai in janyo alamar rubutu na haka in dawo da ita ƙasa, sai in zo in ɗan yi taƙaitaccen bayani akan wannan kamfanin me ya ƙunsa kamar yadda kake gani. So wannan shine muka ce We specialize in any kind of clothes such as shadda, yadi, hula and jumper. So kamar yadda kuke gani a haka, gashi nan. So bayan mun sa, sai mu danna alamar OK. To sai mu zo nan, sai mu saita wannan rubutun namu ya kasance ya yi daidai yadda muke so. So kamar haka. To sai mu je shi ma mu tafi wajen colour. Ga colour nan, sai mu canza colour ɗin shi zuwa wacce muke so. Let's say zan zaɓi black colour. So na zaɓi baƙin colour. So sai in zo wajen font, shi ma in canza masa font. So kamar yadda kuke gani, idan kai haka zai ragu, idan kai haka zai, sai ka dai saita shi yadda kake so dai ya kasance abunka inda ba zai bada wata matsala ba. Ok, so let's say yanzu na'am. So yanzu sai mu kasance cewa zai kasance cewa yanzu haka kamar haka nake son shi ya kasance. So menene abu na gaba? Abu na gaba da zan yi shine zan je in shigo da sauran materials ɗina da nake so na yi amfani da su. Sai in zo in taɓa import kamar haka. Na taɓa import, sai in je in shigo, sorry, kafin na yi importing ɗinsa, so ya kamata a ce in shiga shape ne. Sai in samu shape da zan yi amfani da shi. To ga shape nan, idan ka zo ka shigo kan shape, za ka iya taɓa akan shape ɗin ka ta nan gurin, sai ka taɓa shi a kai. So zai baka shape ga su nan kala kala, sai ka zaɓi wanda kake son ka yi amfani da shi. So zan ɗauki normal wannan shape ɗin kenan. So bayan na ɗauke shi, sai in zo in saita shi, sai in rage masa size ɗinsa kamar haka, ya dawo tsakiya. Bayan ya dawo tsakiya, abin da zan yi shine yanzu sai in zo in saita shi yadda nake so ya kasance dai. So bayan na yi haka, sai in zo in shiga import kamar yadda na faɗa. To sai in zaɓo kayan da nake so in sa. Let's say na zaɓi wannan, sai in danna OK, sai in zo in yi resizing ɗinsa, shi ma ya dawo haka dai madaidaici kamar wannan ɗin. Ina fatan kun gane. So let's say na bar shi a haka. Za ka tsaya ka saita naka ne fa yanda kake so ya kasance. Kada ka ce za ka yi dole wai sai irin nawa ko wani abu makamancin wannan, right? So kamar haka. So zai ka zo ka ƙara, idan ya kasance ba guda ɗaya kake so ka sa ba, kana so ka sa da yawa ne, misali kana so ka jera su kamar haka, to sai ka zo nan wannan abun, shi wannan shape ɗin, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka danna alamar copy, ga ta nan. To sai ka zo ka ƙara sa shi a gaba haka, kun gane ai. To sai ka ƙara saitawa haka kamar haka. So haka za ka yi, sai ka rinƙa ɗauko kowanne kana ɗaura shi a kai haka. Ka ɗauko wannan ka ɗaura shi a kai, sannan ka ɗauko na biyu ma ka ɗaura shi a kan wannan na biyu. So ni ba haka nake so na yi ba yanzu. Let's say zan goge wannan, in bar wannan shi kaɗai a wajen. Ok, to sai in zo in ƙara taɓa shape, sai in zo in shiga cikin shape, sai in je in ɗauko, sorry, let's say zan ɗauki wannan. Tom, sai in zo in yi resizing ɗin shi shi ma kamar yadda na faɗa a baya. Sai in zo in saita shi a nan, sai in yi copy ɗin shi, sai in zo in ƙara sa shi a gaba, sai in yi copy ɗinsa, sai in dawo nan, sai in saita shi ma haka. Za ka saita shi dai duk yanda kake so ne kawai, right? So zan ƙara yin copy, sai in ƙara zuwa, sai in ƙara ɗora shi a kan nan gurin misali. To let's say haka nake son abuna ya kasance ba. So bayan ka gama haka, zaka iya dai tsaya ka saita shi yanda zai baka ma'ana yanda kake so ya kasance, ya zama very very clear. Okay, so bayan ka gama saitawa dai, abin da za ka yi shine yanzu bari sai mu ɗan ƙara mai da shi haka. Yanzu let's say kawai na bar shi a haka, a haka nake son shi ya kasance. Bari in yi rotating ɗin wannan.
Ok, so yanzu bayan na haka sai in zo in ɗauko import, sai in shiga import, sai in je in ɗauko sauran kayayyaki na. Yanzu let's say zan sa wannan shadda ɗin, sai in zo in taɓa wannan alamar, wannan mai alamar sifili ɗin, sai in maida ita haka. To sai in ɗauke shi kamar haka. So abin da zai faru, sai in yi resizing ɗin shi kamar haka. Bayan na resizing ɗin shi kamar haka, to sai in zo sai in sa shi a nan. So bayan na sa shi a nan, sai in zo sai in ƙara importing. In na ƙara importing, to sai in ɗauko kuma hula. Let's say bari in ɗauki wannan hular, ita nake so. In ɗan rarrage mata wannan, sai in sa ta ita ma a ciki, sai in ɗauko ta kamar haka. To sai in zo in yi resizing ɗinta ita ma kamar haka. Ok, so kun ga na sata a nan gurin. So sai in ƙara zuwa in ƙara importing ɗin sauran waɗanda nake so in sa ɗin. Let's say yanzu ba mun ce muna son jumper ba? So let's say bari in je in ɗauko jumper ɗin a WhatsApp, ba wannan ba, sorry. To sai in ɗauko wannan, ita ma sai na sa ta a nan, sai in ɗauko ta in shigo da ita, in yi resizing ɗinta ita ma, sai in sa ta a nan gurin kamar haka. So let's say haka yayi mun, sai in ɗauko ɗaya a hular kenan, sai in ƙara komawa in ɗauki hula. So kamar yadda kake gani, sai in ɗauki wannan hular again, sai in sa ta a nan ita ma. To sai in zo in ɗauke ta, ita mai biyu ce ma kun ga na sa. So sai in ɗauke ta ita ma, sai in sa ta a nan gurin kamar haka. So bayan na sa su a nan gurin na gama, a ce let's say na gama, bari in ɗan rage nan. Yawwa, in ɗan ƙara masa girma kaɗan. So let's say na gama abuna kamar haka, haka nake so ya kasance. Ok, so bayan ka gama abin da za ka rubuta, duk ka gama rubutawa komai da komai, ka tabbatar ya yi maka yadda kake so misali. So yanzu abin da zai faru shine zan zo sai in taɓa wannan alamar ta saman nan haka. So zai kawo ni nan gurin, sai in danna alamar, sai in danna nan gurin kamar haka. To sai na yi selecting ɗinsu baki ɗaya. In selecting ɗinsu baki ɗaya dukansu haka. Sai in zo in danna alamar merge ɗin nan, in yi merging ɗinsu guri ɗaya. Yawwa. So bayan na merging ɗinsu guri ɗaya, sai in zo in rage musu size.
To yanzu abin da ya rage maka a nan gurin shine za ka zo ka yi adding contact information ɗinka. Misali, sai mu zo mu danna alamar A ɗinmu inda za mu je wajen rubutu. To sai mu zo mu danna alamar rubutun kamar haka, sai mu janyo abin rubutunmu, sai ya dawo nan gefen kamar haka. So sai mu zo sai mu cire shi, sai mu rubuta number waya. Misali, random number waya zan sa kawai, tunda dai ba abu ne na wannan ba. Ok, so let's say wannan ita ce number wayan da za mu yi amfani da ita. Ok, so bayan mun yi, sai mu zo mu saita ta kamar haka, mu saita ta yadda muke so. To sai mu taho, sai mu zo mu nemi wajen colour, sai mu bata colour, za mu bata black colour, ko kuma za mu bata black colour kamar yadda na ce. So sai mu zo wajen font, sai mu zaɓi kalar font ɗin da muke so. Let's say zan zaɓi wannan, shi nake so. So bayan na yi haka, yanzu shine zan iya zuwa wajen stroke ɗin nan haka, sai in kunna shi, wanda zai, sai in zo nan gurin, sai in ɗan rarrage haka, zai ƙara sa number wayan ta fito ne sosai haka irin, kun gane ai. So let's say dai haka yayi mun. So sai in zo in danna alamar, bari in dawo baya, sai in zo in danna alamar copy. Bayan na yi copy, sai in dawo, sai in zo in sa abuna a nan gurin kamar haka misali, sai in taɓa shi a haka. To sai in zo in canza number wayar. Misali, wannan na ce 081 ce ko? So sai in zo ita wannan, sai in ce 7 oh 91 ce misali. Sai in zo sai in taɓa a nan gurin. So sai in bar shi kamar haka. So ita sai in canza mata kala, sai ta koma wancan colour ɗin na sama wannan.
Ok, ba wannan ba ce. Ok, this is the color. So sai in bar shi a haka. So bayan na bar shi a haka kamar haka, sai in zo in ɗan gyaggyara su da yanda nake so haka. So sai in zo in shigo da icons ɗina na social media, misali na WhatsApp kenan. Sai in zo in taɓa import. Bayan na taɓa import, sai in zo in taɓa nan images. So sai in zo a ina images ɗina suke na download, sai in taɓa download, sai in nemo inda suke a cikin download. Bari mu ga. So let's say ga wannan na call, sai in taɓa shi kamar haka, sai in je in rage masa size ɗinsa, sai ya dawo ƙarami, small one. Ok, so sai in saita shi a nan gurin kamar haka. Za ka saita shi yanda kake so ne abunka ya kasance. So let's say haka ya yi mun. So sai in zo sai in nemo na WhatsApp ma, sai in zo in nemo na WhatsApp. So okay, this is WhatsApp icon. So sai zo in rage masa size kamar haka. Za ka ga ban cire masa background ba. Wannan na gaya muku tutorial ne na haka, ba sai na yi komai da komai yanda zai kasance. Yawwa, kun gane ai. So okay, za ka zo ka saita shi yanda kake so shi ma ya kasance. Za mu zo, za ka iya zuwa ka taɓa wajen position ɗin nan, wajen position, sai ka rage wannan pixel ɗin, sai ya ragu kamar haka. To za ka samu damar yin moving ɗin shi ko gaba ko baya ko sama haka kamar haka. So bayan ka yi haka, let's say ka gama komai da komai, sai ka gama abinka kamar haka. So abin da zai faru shine yanzu sai ka zo sai ka taɓa wannan icons ɗin na gaba, wanda shi zai baka dama ka zo ka sa wannan hoton a cikin transparent. Sai ka sa transparent kamar haka. Bayan ka sa shi a transparent, to sai ka zo sai ka danna alamar download, sai ka yi saving ɗin shi as a image. Sai ka taɓa a nan ka ɗauki ultra, sai ka yi saving ɗin shi to gallery. Bayan ka yi
Up.
So sai mu zo mu shiga cikin wannan application ɗin namu da muke cewa Photo G, wanda na kalli wancan tutorial ɗinmu na baya, shi ma na maka bayanin menene Photo G, da shi ake yin mock up. To sai mu shiga new project. Bayan mun shiga new project, sai mu zo mu shiga sticker, sai mu zo mu shiga insert from gallery, sai mu taɓa without crop. To sai mu zo mu locating inda hoton mu yake. So hoton mu yana cikin Pixel Lab, sai mu zo mu taɓa. So ga Pixel Lab, sai mu ɗauko hoton kamar haka. Bayan mun ɗauko shi, sai mu zo mu yi resizing ɗinsa, ga size nan, sai mu taɓa, sai mu dawo da shi babba, ya zama bigger one kenan. Kun gane? So za mu ɗan rage size. So bayan mun rage size, sai mu closing. To sai mu zo mu taɓa 3D ɗin nan, 3D ga nan a sama, sai mu taɓa shi, sai mu danna alamar wannan green ɗin rubutun kenan, sai mu taɓa shi. Sai wait for it. So zai kawo mana mock up kamar haka. Sai mu scrolling down can ƙasa, ka yi can ƙasa, ga inda za ka ga "I love 3D" ɗin nan, sai ka taɓa shi. Wannan za ka taɓa mai alamar blue ɗin rubutu, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka danna accept. Tallan ya ƙare, sai mu zo mu taɓa alamar cancel ɗin nan ta sama. Za mu jira yana uploading ɗin transparent image ɗinmu kenan, ma'ana design ɗinmu, zai mana mock up ɗinsa. So bari mu jira. Ok, bayan ya yi successful ɗin nan, sai ka zo ka danna alamar wannan green ɗin rubutun, sai ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, sai ka jira zai maka mock up ɗin yanzu wannan logo ɗin naka da ka yi generating. Ok, let's wait for it. So wannan shine a taƙaice yanda ake yin wannan mockup ɗin. Yanzu sai ka danna alamar download. Gashi nan a wannan baƙin rubutun za ka taɓa, baƙin, ba remove mockup ba, wannan baƙin rubutun da aka rubuta da Arabic, sai ka taɓa shi. So kai tsaye zai maka downloading ɗin wannan abun naka. So yanzu bayan ya downloading, sai mu je cikin gallery ɗinmu. Bayan mun je cikin gallery, za mu yi locating wannan file ɗin namu, gashi nan. So kun gan shi nan ya zo, kun gan shi nan yanda ya kasance. So a taƙaice irin wannan hanya ake bi ake haɗa irin waɗannan logos ɗin. So kun ga wannan da a tutorial muka yi su, don haka za ka gan su Sun yi, za ta iya yiwuwa kai ka yi wanda ya fi wannan kyau ko kuma wani abu makamancin wannan. Kun gan su nan dai. So irin su haka ake bi a creating ɗin irin waɗannan logos. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kada ka manta da yin subscribing da like na wannan tasha tamu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.